نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi na wannan majalisi mai albarka na masallacin Sa'ad ibn Abi Waqqas da sauran ‘yan uwa da suka zo daga unguwanni daban-daban, ina yi muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon ansa wannan gayyata taku a yau wannan rana ta Laraba, wadda ta dace da 22 ga watan Rajab, shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16 ga watan 8 shekara ta 2006 miladiya. A hakikanin gaskiya, shirin da na so in yi wa wannan lacca ya kamata a ce ya fi haka, amma bisa ga kaddarawar Ubangiji sai Allah ya kaddara mana wata tafiya yau ne da Malam Abdulwahab. Tun da safe muka bar gari, ba mu dawo gidajenmu ba sai dab da magrib. Shiga gida ke da wuya, ko zama ban yi ba aka kira sallar magrib. To kun ga kenan akwai nau'i na gajiya, akwai nau'i na rashin tara hankali wuri ɗaya dangane da me ya kamata in faɗa muku. Kuma kuna da haƙƙi a kaina yadda kuka taru a nan, waɗansu tun magriba, waɗansu kafin magrib suka daɗe a zaune, na kar in yi muku maimai na abin da na riga na taɓa faɗa muku a wani zuwa da ya wuce a baya. Gudun kar hakan ta faru, sai na bincika cikin waɗansu bayanai da na taɓa yi a waɗansu wurare da ba nan ba, amma waɗansu jihohi da ba jihar Kano ba. Na ga ya kamata in sabunta shi a irin wannan lokaci, illa iyaka ko da wani lokaci idan mai magana zai yi magana, ni ina cikin irin mutanen da galibi in na tashi yin magana, waɗanda suke gabana suna da tasiri wajen me ya kamata in faɗa bayan taufikin Ubangiji. Ina nufin waɗanda suke tare da ni, idan suna barci akwai irin maganar da nake, idan kuma idan su biyu kuma akwai irin maganar da nake, idan tsofaffi ne akwai irin maganar da nake, in kuma matasa ne ‘yan gabadai gabadai. Ba akwai irin abin da yake. Al'imamu Ahmad ɗan Hanbal ɗaya ne daga cikin malamai na sunna da suka gabata baya a tarihi. Ana yi masa lakabi da cewa Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Mutum ne da Ubangiji ta'ala ya albarkaci rayuwarsa wajen yin hidima ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, rubuta su, wallafa su, karantar da su ga al'umma, yin aiki da su a cikin rayuwarsa. Kuma hakan bai zama abin mamaki ba, domin Imamu Ahmad dan Hanbal daga cikin malamansa akwai Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Kuma shi Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i ɗaya ne daga cikin ɗaliban Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra.
Ubangiji ya ji kansu da gafara gaba ɗaya. Imam Ahmad dan Hanbal yana da wani ɗan takaitaccen littafi wanda ɗansa ya rubuce shi kai tsaye daga bakinsa, wato daga bakin mahaifinsa, wanda a ciki ya ambaci waɗansu asalai ko ka ce jigogi ko shika-shikai waɗanda aƙidar Ahlus sunna take ginuwa a kai, kuma wanda yake da matuƙar muhimmanci tunatar da junanmu su irin wai da waɗannan ginshiƙai waɗanda aƙidar ta sunna take ginuwa a kai. Wannan zai mana amfani da dama. Daga cikin amfanin da zai mana shine kore tuhumar da ake yi wa Ahlus sunna idan an karanci ginshiƙan da aƙidar su take ginuwa a kai. Sannan kuma abu na biyu, shi wanda ya ce ya fahimci sunna ɗin ya gane cewa fahimtar sunna baya nufin yin rajista a wata katuwar rajista ta yadda idan ka shigar da sunanka shi kenan ka zama ɗan ciki. Dole akwai waɗansu ƙa'idoji da za su kanannaɗe ka, dole ka yi aiki da su, ka ƙudurce su a zuci, ka furta su da baka, ka yi aiki da su a gabanka, a ibada tsakaninka da Ubangiji da mu'amala tsakaninka da mutane. Sai wannan ya baiwa mutane fahimtar cewa ashe aqida ta Ahlus sunna wal jama'a ba ta nufin wato ainihin da'awa ta baka kadai wadda babu aikin da ke gaskata ta a yau da gobe. Daga cikin abin da aqidar Ahlus sunna wal jama'a take ginuwa akai, na farko dai dukkan wata mas'ala ta addini, shin mas'ala ce wata take da alaka da kudurin zuci ko kuma aikin gabbai, wannan mas'ala dole ta samo gindin zama a cikin littafin Allah da abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bisa ga fahimta da fassara ta magabata na gari. Idan an ce magabata na gari, ana nufin sahabban annabi da suka yi zamani da shi, suka yi imani da shi, suka mutu kan imani, da tabi'ai waɗanda suka ɗofani hasken iliminsu daga wajen sahabbai ɗin, da kuma duk wanda ya kwatanta tafarki irin nasu ta fuskar aƙidar zuci da maganar baka da aikin gabbai. Dukkan wata mas'ala ta addini dole ne a kafa mata hujja, ta samo tushe, ta samo asali cikin littafin Allah da abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ɗaya ne daga cikin jigo na aqida a wurin Ahlus sunna wal jama'a. Ɗauki misali abin da ake kira shika-shikan imani waɗanda guda shida ne. Ta ina aka samu asalin cewa guda shida ne? An samu wannan ne daga littafin Allah. Don Ubangiji ta'ala ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Lafazin walakin al-birra, abin da ake kira aikin da'a wanda yake shine na ƙarshe wajen girma da daraja, komai sai dai dawo ƙasa da shi. Abu na farko, man amana billahi, a samu mutum yayi imani da Allah. Kaga imani da Allah shine shi shike na farko, gashi aya ta nuna shi a cikin suratul Baqara. Wal yawmil akhir, da imani da ranar tashin kiyama, zuwanta da abin da zai wakana a cikin ta, da makomar dan adam ta ƙarshe. Kaga wannan ma shi shike ne na imani, gashi aya ta nuna shi. Wal mala'ikati, sannan sai mala'iku, kaga shi shike na uku kenan, mutum yayi imani da cewa akwai mala'iku. Ubangiji ta'ala ya halicce su daga haske, ba a siffanta su su kasance wasu maza ko mata, ba sa ci ba sa sha irin yadda muke ci mu sha, ba sa hayayyafa irin yadda muke yi, babu sha'awa a tattare da su irin tamu. Wal kitabi, shi shike na huɗu kenan, imani da littattafai da Allah ya saukar. Ba wani annabi face Allah ya saukar da littafi a tattare da shi, sai dai waɗansu littattafan Allah ya mana bayanin su da sunayen su mun san su, waɗansu kuma an ambace su a jumlace ba mu san sunayen su ba. Mun san at-taura ta Annabi Musa da Linjila ta annabi Isa da zabura ta annabi Dawud, saboda ayoyin Alqur'ani sun nuna haka. Amma mun yi imani da cewa da Annabi Shu'aibu da Annabi Salihu da annabi Nuhu da annabi Lutu dukkan su an saukar masa littattafai.
Sai dai ba mu san sunayen littattafan su ba, tunda Alqur'ani bai faɗa ba, hadisi ingantacce daga annabi ma bai faɗa ba. An ambace su a jumlace littattafai. Kaga wannan shi shike na huɗu kenan. Shi shike na biyar, imani da annabawa. Da aka ce wal mala'ikati wal kitabi, sai aka ce wan nabiyina. To kaga yin imani da annabawa ɗaya ne daga cikin jigo na imani guda shida, wanda shine na biyar. To kaga guda biyar ɗin an ambace su a nan, sai ya rage imani da kaddara wanda aka ambace shi cikin suratul qamar. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambace shi a can. Idan ka ɗauko shi ka haɗa a nan gurin, wato kaga ya zama shika-shikai guda shida kenan. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. To waɗannan guda shidan kuma su ne aka jumlace su a cikin hadisin Jibril, wato hadisin Abdullahi, a hadisin Umar ibn Al-Khattab, wanda lokacin da malaika Jibril ya tambaye Annabi akhbirni anil iman, sai ce an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Kaga tabbatar da waɗannan a matsayin shika-shikai na imani, muna tabbatar da su ne dan aya ta ce kuma hadisi ya ce, kuma dukkan sahabbai a haka suka fahimta, haka tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Dauki misali a matsayin imani da siraɗi na awan ayyuka a ranar tashin kiyama, ana gina imani a kansa ne dan aya ta ce. Ubangiji ta lati wal wazn yawma idhin al haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Lalle akwai sikeli na awan ayyuka a ranar tashin kiyama da za a tantance nauyin kowane aiki, sai a gina tabbatar da sakamakon ƙarshe gwargwadon yadda nauyin aikin ɗan adam ya nuna akan sikelin sana'an ayyuka. Kaga wannan za ka yi imani da shi ne, ka yadda da shi dan aya ta nuna kuma hadisi ya nuna. Haka abin da ya shafi sallah, haka abin da ya shafi azumi, haka abin da ya shafi zakka, haka abin da ya shafi ɗabi'u na gari da halaye na gari da ta'adu na gari, dukkan su waɗannan ana yadda da su a yi aiki da su ne dan saboda Alkur'ani ya yi kira zuwa gare su, ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa gare su, sannan kuma haka magabata na farko suka fahimta. To wannan ɗaya ce daga cikin jigogi na aqidar Ahlus sunna wal jama'a. In kaga sun tabbatar da abu, to Qur'ani da hadisi ya tabbatar da shi. In kaga sun kore sun ce babu, to kuma zaka samu lalle babu shi a Qur'anin, babu shi a hadisin. Sai dai idan mutum zai yi dabara ya kawo wani abu haka a ɗauka kamar akwai amma kuma babu ɗin. To yadda lamarin yake kenan. Jigo na biyu daga cikin abin da aqida ta Ahlus sunna wal jama'a take ginuwa akai. Dan Allah masu kawo ruwan nan su yi haƙuri su raba shi daga baya, da sun kawo nan tsakiya za mu dakata, dan zai ɗauki hankalin mu sosai da sosai. Jigo na biyu da nake so in mana sharhin sa, imani da ake kira imani, wato abu uku ne imani. Abu na farko i'tiqadun bil janan, abu na biyu nutqun bil lisan, abu na uku amalun bil arkan. Wannan a wurin Ahlus sunna wal jama'a shine imani. Kudurin zuci ta yadda mutum zai kudurce kadaitakar Allah da cancantar da ai masa bauta shi kadai. Furcin baka ta yadda mutum zai furta hakan da baki aji. Aikin gabbai ta yadda ayyukansa na yau da kullum za su gaskata abincin da bakinsa ya faɗa zuciyarsa ta kudurce. Idan mutum ya haɗa ukun gaba ɗaya to ya zama mummuni. In mutum ya ware ɗaya ba ɗaya ba to shine zai zama ba mummuni irin yadda ake buƙatar mummuni ba. Domin in muka ɗauka imani shine maganar baka banda kudurin zuci, to wannan ba bambanci tsakanin munafiki da mummuni. Munafikai ma sun furta imani da baka. Wa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir amma la wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum ma yash'urun. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Sun ce sun yadda manzon Allah manzon Allah ne, amma Allah ya karaita sun ce da baki kuka faɗa, a zuci ba ku kudurin haka.
Ashe duk abin da zaka faɗa a baka wanda a zuciyarka baka kudurce shi ba, wannan bai zama imani ba. Haka duk abin da zaka kudurce a zuci baka furta shi da baki aka ji ba, to baka baiwa kanka kariya ba, wato baka baiwa kanka wani tsaro ba. Don idan aka tashi ana yaƙin musulmai da kafirai, kai ba a ji kalmar shahada a bakinka ba, babu yadda za a ɗauka kai mummuni ne. Wannan faɗa ta baka ita za ta baka kariya da tsaro, ta baka tsaro, ta baiwa dukiyarka tsaro, kada a kashe ka, kar a ribace dukiyarka a matsayin ganima. Sannan kuma bayan ka kudurce a zuci ka furta da baka, dole ne ka aikata da gabanka. A ga baka sakaci da sallah, baka sakaci da azumi, baka sakaci da zakka, baka sakaci da duk abin da ake kira ash-sha'airu ta'abbudiyya, ayyuka na ibada, baka sakaci da haƙƙin dukkan ma'abucin haƙƙi a kanka, iyayenka, matanka, ƴaƴanka, maƙwabtanka. Baka zalunta su cikin dukiyarsu, baka zalunta su cikin mutuncinsu, baka zalunta su cikin abin da ya shafi jininsu. To wannan imanin da ka kudurce a zuci ka furta da baka, aikinka na gaba ya gaskata shi. Amma inda zaka kururuta imani kowa ya ji, amma baka yin sallah, har yanzu baka zama mummuni ba. Tunda Allah ya siffanta munafikai da haka cewa wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Da haka ya ƴan uwa, wannan shine haƙiƙanin imani a wurin Ahlus sunna wal jama'a. Ƙudurin zuci dangane da ɗayantakar Ubangiji, dangane da cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mafifici cikin halittar Allah, shine mafi ƙaunatuwa a wurin Allah, shine mafi daraja da matsayi a wajen Allah. Kuma lalle Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi, ya turo shi ya zamanto khatamun nabiyina wa imamul mursalina. Kuma lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da lamunin shiga aljanna ga wanda ya bi shi, wanda duk bai bi shi ba ba zai shiga aljanna ba. To wannan dole ne ka kudurce haka a zuci, dole ka furta haka da baka, dole a aikace kuma ka yi aikin da ke gaskata haka. Sannan imani a wurin Ahlus sunna wal jama'a yakan karu, yakan ragu. Abin da yake ƙara shi shine ayyuka na musulunci. Idan kana da kyawawan ayyuka kullum suna haɓaka suna karuwa, to wannan yana ƙara ɗaukaka matsayinka a cikin imani. Abin da ke rage shi, ya zaizaye shi, ya zaftare shi, shine ayyukan sako da ayyukan barna da ayyukan ta'addanci. Gwargwadon yadda kake yin ayyukan barna, gwargwadon yadda kake ragewa kanka matsayi na imani, kuma gwargwadon yadda kake nesanta kanka daga rahamar Ubangiji. Tun imanin yana raguwa yana raguwa, wal iyazu billah, in baka yi wasa ba wata rana sai a neme shi a rasa. Wato imani kenan yana karuwa, sannan kuma imani yana raguwa. Ba ɗaya ɗayan abu ne ba wanda baya karuwa baya raguwa, a'a, abu ne wanda yake yana da asali a zuci, amma furucin baka da aikin gabbai suke gaskata shi. Sannan kuma yawan ayyukan shi ke nuna karuwar imanin, kamar da raguwar ayyukan shi ke nuna raguwar imanin. Ubangiji ta'ala ce wa ammal ladzina amanu fazadathum imanan wa hum yastabshirun. Ubangiji ta'ala ce wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ubangiji ce lizdadu imanan ma'a imanihim. Ubangiji ce wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Dukan waɗannan ayoyi na nuna ƙaruwar imani. Dukan abin da ko zai iya ƙaruwa, to akwai sababin da yasa ya ƙaru, sannan kuma kenan zai iya raguwa idan an samu sababin da zai sa ya ragu din. Sannan yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, wato yin riko da abin da sahabban annabi suka kasance a kai, tare da yin koyi da su da san su. Inda mutum zai ƙi su su duka, ko ya ƙi ɗaya daga cikinsu, ko ya kashe lokaci wajen bayyana aibinsu ko zaginsu, a wurin ahlus sunna ana ƙirga wannan mutumin a matsayin ɗan bid'a, ba kuma zai fita daga kurkukun bid'a ba har sai ranar da ya ƙaunace su su duka, ya so su su duka, ya roƙa musu gafara su duka, zuciyarsa ta kuɓuta daga ƙinsu ko jin haushinsu. Ba dan komai ba, saboda duk lokacin da aka yi maganar imani a cikin Alkur'ani ko aka ce mummunai, to waɗanda suke shiga a ajin fari Cikin rukunin mummunai su ne su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda imani zai gaskata akan wani jil, wani generation guda ɗaya a duniya, to da su kaɗai ne kenan, banda su babu kowa. In ko banda su akwai wanda kalmar imani za ta gaskata akan shi, to su ne na farko. Wanda ba su ba sai dai ya zo na biyu ko na uku ko na huɗu ko na biyar ko na 100 ko na 1001 ko na makamancin haka. Amma su ɗin su ne na farko, su ne waɗanda suke da rai da numfashi lokacin da Allah ya rinka saukar da ya ayyuhal ladzina amanu a duk inda ka ganta a cikin Alkur'ani. Lokacin babu ni babu kai, ka a lokacin ba ma ni da kai ba, babu su Shehu Usman bin Fodiyo ko Abdullahi na Gwandu, ba ma waɗannan ba. A lokacin babu su Imam Malik ibn Anas, babu su Imam Shafi'i, domin dukkanin su babu wanda yayi zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke da rai lokacin da aka rinka saukar da ya ayyuhal ladzina amanu su ne sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdurrahman, Sa'ad ibn Abi Waqqas ko da Abdurrahman bin Auf da Talha bin Ubaidillah da Az-Zubair bin Al-Awwam da sauransu da sauransu, waɗanda suke aji masu yawa. Su ne waɗanda idan aka ce ya ayyuhal ladzina amanu kai tsaye da su ake. Ashe kenan riko da shiriyar su wannan na nuna tsira, yin watsi da shiryar su na nuna halakar ɗan adam da taɓewarsa da ci bayan lamarinsa. Su ne waɗanda Ubangiji ta'ala ya ƙaddara musu zama makwabtan annabi, baya da makwabta sai su. Su ne kuma waɗanda suka zama surukansa da suka auro a gidansa, shi kuma ya aura a gidajensu. Ya aura a gidajensu, ya auri Aisha ‘yar Abubakar Siddiq, ya auri Hafsa bintu Umar, ya auri Sauda bintu Zam'a, ya aura da yake dai mahaifinta ba musulmi ba ne ba Sauda, ya auri Ramla bintu Abi Sufyan, wanda babanta ya yi adawa da musuluncin, daga baya ya zo ya musulunta, su kuma sun aura a gidansa. Sayyidina Usman ya auri Ruqayya da Ummu Kulthum, ya auri wannan ta mutu, sannan ya sake auren wannan ta mutu. Ali bin Abi Talib kuma ya auri na Fatima. Su ne mamu a lokacin da yake shine liman a salloli guda biyar na yini, da sallar Juma'a da sallar Idin karamar sallah da babbar sallah. Da su ya fita yaƙin Badar mutum 310, da su aka yi yaƙin Uhud mutum kusan 1000, da su aka yi bai'atul Ridwan mutum 1400, da su aka je fatahu Makka mutum 10,000, da su aka tafi yaƙin Tabuka. A wurin su ya saya ko suka saya a wajensa, da su yayi magana ko suka yi magana da shi. Babu yanda za a yi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi wa annabin da ya fi ƙauna zaɓen tumun dare wajen makwabta, wajen mamu, wajen abokanan tafiya gwagwarmaya da yaɗa musulunci. Tunda har Allah ya zaɓo su ya kawo su zamaninsa, na nufin cancantar su da ƙimar su da darajar su. Da ba su da wannan ƙimar ko wannan darajar, da sai a watsar da su a zamanin da ba na annabin ba. In ko da duk da sun yi zamani da shi su taɓaɓɓu ne, to da mun ga aya da ta sauka dan la'antar su irin yadda aya ta sauka ta ce tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ashe kenan ya ƴan uwa musulmi, san waɗannan mutane reshe ne na san annabi, kamar yadda kin su kuma reshe ne na kinsa. Ma'ana duk wanda yake kin su to yana kin annabi ta wani ɓangaren, duk wanda yake son su to kuma yana son annabi ta bangarori da dama kenan. Ya kamata mu gane wannan. Kuma duk abin da za a faɗa na kurakuransu ko kasawarsu, wannan kasawa ce ta ɗan adam a matsayinsu na waɗanda ba ma'asumai ba. Su adalai ne ba ma'asumai ba. Adali shine wanda yake da rinjayen aikin alkhairi, ba wanda ba yadda kuskure ko ɗaya ba. Domin wanda ba da kuskure shine ma'asumi. Amma adali ba a cewa ba da kuskure, yana da kuskure, sai dai aikin alkhairinsa ya rinjaye kuskurensa, wanda wannan kowa yake buƙata don ya shiga aljanna. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Kaga idan ka nisanci kaba'ira za a kankare sayyi'at. To ashe akwai sayyi'at kuma a gefe ɗaya wanda nisantan kaba'ira zai sa a kankare ta. Wannan da ni da kai da mu da su duk haka ne. Ta yaya za mu ɗauka mu za mu ci rabon Da gajiyar wannan aya sahabban annabi ba za su ci rabanta da gajiyar ta ba. Sannan ko da dukkan kaba'ira gare ka, idan ka tuba kuma Allah zai gafarta maka. Da haka ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'a nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Da haka duk abin da za a faɗa na kasawa irin tasu, wannan baya rushe adalarsu da ta tabbata ta hanyar ayoyin Alkur'ani da hadisai ingantattu. Duk abin da za a faɗa na kuskuren su, wannan baya rushe matsayin da suke da shi a wajen Allah. Sukan yi kuskure dan su haka suke, ba masumai ba, amma kuma tare da kuskuren Allah bai rushe imanin su ba. Bari in baku misali guda ɗaya cikin Alkur'ani. A kissar na Aisha, lokacin da aka zarge ta cewa ta yi kaza, ta yi kaza, Allah ya saukar da ayoyi 10 cikin suratul Nuri dan wanke ta ta tas da cewa ƙarya ake mata da aka ce ta yi fasikanci ko ta yi zina. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذا لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. Ku ƙara kabbara. Waɗannan ayoyi 10 su suka wanke na Aisha tatas. Aka zargi waɗanda suka yi laifin, aka kasa su gida biyu. Aka ce akwai waɗanda suna da azaba mai girma, Allah ba zai yafe musu ba, shine wanda zai tawalla kibrahu. Akwai kuma sauran wanda ana sa ran a yafe musu. To waɗannan wanda aka ce akwai sa ran a yafe musu, cikin su akwai Mistah ibn Usasa. Sayyidina Abubakar ya ba shi hannun jari, yana taimaka masa a rayuwa. Lokacin da ya tsoma baki cikin abin da ya shafi na Aisha bisa ga kuskure, ba bisa ga niyya ba, aya ta sauka ta wanke ta, sai ce to daga yau ya dana taimaka masa. Sai Allah ce a'a, ai ya yi imani a da, ya halarci yaƙin Badar, wannan kuskuren da yayi bai rushe imaninsa ba, bai rushe yaƙin Badar ɗinsa ba, bai rushe hijirarsa ba. Wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Me yasa aka yafewa Mistah? Yana da rinjayen aikin alkhairi. Me yasa aka tsinewa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul? Dama yana da rinjayen aikin barna, munafiki ne. Da haka wannan sai aka yafe masa dan shi fariqun fil janna ne, wanda aka kiyafe masa dan shi fariqun fis sa'ir ne. To dan saboda haka kenan waɗannan mutane suna da kima, suna da daraja. Yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a girmama su, mutunta su. Yana daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a yadda da cewa su ne mafifita baitin annabawa. Bayan annabawa ba wani mutum mafi daraja irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun samu wannan matsayi ne saboda matsayin annabin sallallahu alaihi wasallam. Domin kowane annabi sahabbansa da suka yi imani da shi suna samun daraja ne gwargwadon matsayin shi annabin, ba wai nashin daidai yake da nasu ba. Ana ba su girma na mabiya annabi kaza. To a cikin dukkan annabawan Allah ko manzon Allah ne mafi daraja. A ce a cikin dukkan mabiya annabawa kuma mabiya annabi kuma su ne mafiya daraja. In ya zanto alhawariyun na lokacin annabi Isa sun samu kima, qala alhawariyun nahnu ansarullah fa amana ta'ifatun min bani isra'ila wa kafara ta'ifa fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu Dan me sahabban manzo Allah ba za su samu kima ba? Yaya kai da suna da kima? Sahabban Annabi Musa suna da kima, sahabban Annabi Ibrahim da suka yi imani da shi suna da kima, sahabban Annabi Nuhu da suka yi imani da shi suna da kima. Da haka da aka tashi tsamar da shi ba a ƙyale su ba, fa anjaynahu wa man ma'ahu fil fulkil mashhun thumma aghraqna ba'd al-baqin. Dukka yadda da waɗannan sai ka ɗauka kuma sahabban Annabi su ne tababbu. Banda taɓewa da hasara babu abin da zai gadarwa mutum wannan mummunar aƙida, wannan ƙazantar ƙuduri ba mai yinsa sai mutumin da Ubangiji ta'ala ya sa shi cikin tababbu. Allah tsare. Reshe na wannan yana daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a wanda yafi kowa daraja a cikin sahabban manzo Allah shine sayyidina Abubakar Siddiq. Daga nan sai Umar dan Khattab, daga shi sai Uthman ibn Affan. To daga kan Uthman aka samu saɓani waye yafi daraja. Waɗansu suka ce Aliyu, waɗansu suka ce Abdurrahman bin Auf, waɗansu suka ce wani, waɗansu suka ce wani. Amma zance mafi inganci shine Aliyu. Abin da nake so in ce muku, ukun farko ɗin nan babu saɓani kan falalarsu da fifikon su akan ragowar. Ali bin Abi Talib akai saɓani kan fifikon shi akan sauran, amma cewa shi yafi sauran wannan shine zance mafi inganci a wajen Ahlus sunna wal jama'a. Wato kenan dole gabatar da waɗannan guda ukun sama da kowa. Sannan daga waɗannan guda ukun, Abubakar da Umar da Uthman, wanda na ce muku Aliyu kuma zai biyo baya bisa ga zance mafi inganci. Aliyu ana haɗa shi da sauran ragowar waɗanda ake kira ‘yan shura, kwamitin shura da Umar ɗan Khattab ya assasa su, wanda Aliyu na ciki, Abdurrahman bin Auf na ciki, Talha bin Ubaidullah yana ciki, Az-Zubair ibn al-Awwam yana ciki, Umar ɗan Khattab Allah shi kare da a gare shi. Suna bi ma waɗancan guda uku ta fuskar falala da daraja. To daga nan sai mahalarta yaƙin Badar suna da falala akan wanda bai je ba. To daga nan sai waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan suna da falala akan wanda bai je ba. Daga nan gurin sai kowa kuma ya samu falalarsa gwargwadon yadda ya riga dan uwansa shiga musulunci da kuma riga shi yin imani. Ya ƴan uwa, abin da dai wannan ke nunawa, sahabbai dukkan su suna da daraja, sai dai kuma falalarsu da darajarsu kuma ba ɗaya bace ba, mataki mataki ne, wani ya ɗara wani, wani ya ɗara wani. To haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke. Yana daga cikin asali jigo a cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a mutunta iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda ake kira Ahlul Bait, da tsare haƙƙinsu, da girmama su, da ganin darajarsu, da ƙudurce darajar tasu a cikin zuciya. Su ko idan an ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wa Ahlul Baiti, bambancin su da sahabbai shine su Ahlul Baiti suna cikin zuriyar gidan Annabi, sahabbai ko ba lalle ba ne ya zanto duk wani sahabi yana cikin zuriyar gidan Annabi. Akwai wanda ya haɗa rabo guda biyu, gashi sahabi gashi kuma yana cikin Ahlul Bait. Kar ku manta abin da ke mayar da mutum sahabi shine sharuɗa uku da ake so. Sharɗi na farko imani da Annabi. Sharɗi na biyu gamuwa da Annabi, ya zanto mutum ya taɓa gamuwa da shi a rayuwarsa. Sharaɗi na uku mutum ya mutu akan haka ba tare da ya canja ba. Ko da mutum ya yi imani da Annabi, in bai taɓa gamuwa da shi ba to shi ba sahabi ba ne. Yanzu Annajashi sarkin Habasha wanda ake kira Ashama, wanda suka yi zamani da Annabi, har Annabi ya tura sahabbai suka yi hijira zuwa can. Ya yi imani da Annabi amma bai taɓa ganin Annabi ba. Da haka an tashi ambatan sahabbai shi baya ciki. Gashi sun yi zamani da Annabin amma bai taɓa gamuwa da shi ba. Da haka gamuwa da Annabi, imani da shi, mutuwa akan shi akan imani shi ke mai da mutum sahabi. To waye Ahlul Baiti?
Ahlul Bait su ne mutane kamar haka. Na farko, Banu Hashim. Dukkan wanda yake Banu Hashim ne, mace ko namiji musulmi, to ya zama cikin Ahlul Bait. Na biyu, ‘'ya'yan annabin da jikokinsa. Duk wanda yake ɗa ne na annabi ko jika, jika na kusa ko na nesa, to ya zama cikin Ahlul Bait. Abu na uku, matan annabin kansa, waɗanda ya aure su aure ba wai sadaka ba, aure kuma ya mutu suna ƙarƙashin igiyar aurensa ko suka riga shi mutuwa, to waɗannan su ne Ahlul Bait. A yanzu duk wanda aka bi salsalarsa, shi wani dan wani dan wani jikan wani ne ya tike zuwa ga wancan wuri da muka ambata, ya zama cikin Ahlul Bait. Kaga a nan Banu Hashim, ya kamata mu yi bayanin su wane ne Banu Hashim. Shi Hashim shine mahaifin Shaiba. Shaiba ɗin nan kuma sunansa shine Abdul Muttalib. Kaga ya fi shahara da Abdul Muttalib din. Hashim shine baban Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kuma shine mahaifi ga Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Aliyu, da abun Abu Talib mahaifin su Aliyu, da Abbas, da Hamza, da Al-Haris, da kuma Safiya. Duk waɗannan ‘ya'ya ne gawa Abdul Muttalib. Duk wanda yake musulmi mace ko namiji kuma ya zanto yana dangantuwa gidan Hashim, to wannan yana cikin Ahlul Bait. Ina fata an fahimta. To wannan mace ko namiji musulmi da yake dangantuwa zuwa wannan gida kaga zama Ahlul Bait. Ƴaƴan annabi kuwa an riga an san guda bakwai ne, huɗu mata, uku maza. Mata Ruqayya da Ummu Kulthum da Zainab da Fatima. Allah shi yarda da su, ya kare yarda da su gaba ɗaya. Maza kuwa da Alqasim da Abdullahi da Ibrahim. Kaga ƴaƴansa guda bakwai ne. Da kuma cikin ikon Allah, jikoki da suke yi ragowa su ne waɗanda Fatima ta haifa. Zainab ta haihu amma ɗanta ya rasu tun lokacin rayuwar ɗanta ko ƴarta sun rasu tun lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Fatima kuwa ƴaƴanta Hassan da Hussein su kuma har annabi ya bar duniya suna nan da ransu. To saboda kaga waɗannan su ne ake kira zurriyar annabi, ƴaƴansa da me jikokinsa. Hassan da Hussein ba su kaɗai ba ne ba, dan Fatima ta haifi ƴaƴa guda biyar, da Hassan da Hussein da Muhsin da Zainab da kuma Ummu Kulthum, ƴaƴan Fatima kenan. To duk wanda kaga Ahlul Bait ne. To daga nan sai matansa. Matansa ko kun riga kun san su 11 ne, guda biyu suka riga shi mutuwa, tara kuma suka wanzu bayan rayuwarsa. Nana Khadija ta rasu kafin shi, sannan sai Zainab bintu Khuzaima ita ma ta rasu kafin sa, banda Zainab bintu Jahash ita daban ta rayu bayan sa. To kaga waɗannan su ne matansa kuma duk suna cikin Ahlul Bait. Lokacin da duk aka ce Ahlul Baiti, iyalan gidan Annabi, zuriyar gidan Annabi, ana nufin waɗannan. Idan kaga wani ya ware waɗannan ya ce banda su, to ya ƙaryata tarihi kenan, kuma ya ƙaryata ayoyi ko hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani ikon Allah shine babu wanda ya tambaye ta fuskar ya tabbata ta fuskar nassi karara da sunan Ahlul Bait an kiraye su da Ahlul Bait sai matan Annabi, inda a cikin Alqur'ani ne, ragowar da a hadisi suka tabbata. Don matan Annabi su ne nassi karare nuna Ahlul Bait, ragowar kuwa to duk sun shiga ne ta fuskar me hadisi. Domin idan ka ɗauki ayar inna ma yuridu Allahu li yutahhira ankum rijsa ahlul bait, wannan tana magana ne akan matan. Li yuzhiba ankum rijsa ahlul bait wa yutahhirakum tatheera, wannan tana magana ne akan matan Annabi. Domin farkon ta shine ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha Fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Sai aka ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhayfayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nutiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan karima. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin min nisa'i in ittaqaytun ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Kaga waɗannan ayoyi akan matan annabi suke, kuma suke magana akan Ahlul Bait. Amma ragowar kamar yadda na faɗa sun tabbata ta hanyar hadisi. Su mata a dunkule haka aka ambace su. Kila in akwai maganar ƴaƴa su shiga, to sai dai ta hanyar ishara a cikin ayar da ke cikin Ali Imran: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min ilmi faqul ta'ala nadu wa abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Abna'ana wa abna'akum, kaga ƴaƴa kenan. Idan ka ce ai wannan ta nuna ƴaƴa sun shiga, sai in ce abna, kaga ai jam'i ne na ibn, kaga ƴaƴa maza kawai ta shigar kenan, ina mata kuma? Da kuma sai ta ce wa banat. Sai dai kuma min babu taglib, a lugar larabci akwai taglib, to shikenan. Wa nisa'ana wa nisa'akum, kaga matan kuma sun sake shiga a nan. Wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Da haka ya ƴan uwa, aqida ta gari wadda alqur'ani ya koyar, hadisan manzon Allah suka yi sharhi, ita ce aqidar girmama sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da aqidar girmama iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, kare musu matsayin su, kare musu martabar su, kare musu darajar su, shigar da su a cikin salati lokacin da za a yi wa annabi salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, da kimanta su da mayar da martani game da dukkan wanda ya musu shagube, ya zage su ko ya ce zai ci mutuncin su, shi ma a mayar masa da martani, a nuna masa bai daidai ba. Wannan yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Kuma ba faɗa a tarihi ko gaba a tarihi tsakanin sahabban annabi da Ahlul Baiti, babu wannan gabar. Duk wata rigima da wani zai hikaito an same ta tsakanin wani sahabi da wani Ahlul Bait, to irin wannan rigimar an taɓa samun ta tsakanin wani sahabin da wani sahabin, ko tsakanin wani Ahlul Bait da wani Ahlul Bait din. Irin wanda ko a gida ɗaya kuka fito, uwa ɗaya uba ɗaya, ko iya samun mai saɓani a cikin rayuwa, wanda wannan baya nuna kiyayya ko gaba ko ƙi a cikin zuci, saɓani ne a cikin rayuwa. Amma a ce ga wata gaba liris sahabbai sun danne haƙƙin iyalin gidan annabi, wannan ƙarya aka yi wa tarihi, babu inda tarihi ya rubuta haka. Yana daga cikin aqidar Ahlus sunna, ya yan uwa musulmi, wato Ahlus sunna wal jama'a suna lizintar abin da ake kira ita kanta sunna ɗin, suna nesantar kishiyarta, don sunna ita take tabbatar da mutane akan daidai, kishiyar sunna ita take rarraba mutane. Wato sunna tana haɗa kan mutane, amma bid'a tana wargaza su, ta rarraba kan mutane. Dan Ahlus sunna su suka fi kowa martabar dangantaka, domin suna danganta kansu ne kai tsaye zuwa gawa annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ba su ba ko yana danganta kansa ne zuwa ga wani kafin annabi. Idan an bi igiyar tarihi tsakanin wannan wanin da annabi, kila samu matattakala biyar ko shida ko bakwai ko 10 ko sama da haka. Amma kaga Ahlus sunna ko kai tsaye sai suka danganta zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga suna da sharafun nisba, wato daraja ta nasabar tasu da suka nasabta kansu kai tsaye zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunna ita take hada kan mutane, bid'a ita take wargaza kan mutane. Da haka manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajis wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Kuma annabi yayi bayanin cewa Yahudu sun kasu kashi 71, Kirista sun kasu kashi 72, al'umma su za ta kasu kashi 73. Cikin kashi 73 ɗin nan, dukkanin sauran kashe-kashen ‘yan wuta ne, sai kaso ɗaya da ‘yan aljanna. Aka tambaye shi wanda kaso ɗaya ne da ke cikin aljanna, ya ce ma kana ala misl ma ana alaihi wa ashabi, duk wanda yake akan irin abin da nake kai yau ni da sahabbai na. Wannan sai nuna abin da annabi rayu shi da sahabbansa shine shari'a. Sabawa haka kuma wato ainihin shine kishiyar shari'a. Sannan kuma Ahlus sunna wal jama'a na daga cikin jigon al'amari a wurin su, kullum suna gabatar da ilimi akan aiki. Sai sun fara ilmantuwa da abu kafin su aikata shi. Ba sa aikata abu bisa ga jahilci ba tare da sun karance shi ba, saboda ayoyi na Alkur'ani sun yi ishara zuwa ga kai ilimi kafin kai aiki. Shi yasa ya zama farkon wahayin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine ikra. Allah yana da dama ya ce da shi salli ko addi zakata malik, bayar da zakar dukiyarka, ko sum shahr Ramadan, azumci watan Ramadan. Amma Allah bai ce da shi yi sallah, yi zakka, yi azumi ba, sai ce da shi ikra. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wato kai karatu, saboda sai mutum ya fara karatu kafin yayi aiki. Kuma Ubangiji ce da shi fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Wato fa'lam, kai sani, ka nemi ilimi, annahu la ilaha illallah, cewa ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Ilimi, sannan ya ce wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubinka. Kaga istighfari aiki ne, amma sai aka fara umarni da ilimi kafin aiki, karatu kafin aiki. Duk wannan yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Sannan yana daga cikin shishike a wurin Ahlus sunna wal jama'a san juna da ƙaunar juna, tunda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya riga ya siffanta su da haka, ya ce wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakata Allah azizun Hakim. San juna, domin wilaya da aka ce ba'dhum awliya'u ba'd, abu uku ne wilaya. Abu na farko ƙauna, to kaga akwai ƙaunar juna tsakanin mummuni da mummuni. Sannan abu na biyu an-nusra, taimako, akwai taimakekeniya da juna tsakanin mummuni da mummuni. Sannan kuma alqurbu, kusantar juna ba tare da nisantar juna ba, akwai kusantar juna tsakanin mummuni da mummuni. Dukkan waɗannan ababai ne da aqida ta Ahlus sunna wal jama'a take ginuwa a kan. Na daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a mutunta dukkan ma'abucin mutunci, girmama dukkan ma'abucin girma. Wanda yafi kowa girma a cikin halittar Allah shine manzon Allah. Da haka kasansa da rabonsa na girma da girmamawa ya ɗara na kowa a duniya. Iyaye suna da girma, suna da mutunci. Ya zama wajibi a sunnance a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a ganin girman su da mutunta su da ihsani zuwa gare su da kare martabar su da lura da haƙƙin su da tallafa musu da abin da suke bukatun tallafawa a cikin rayuwa. Wannan wajibi ne a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Ya ƴan uwa, waɗannan ababai da na ambata mana kaɗan ne daga cikin ababai masu tarin yawa wanda aqida ta Ahlus sunna wal jama'a ta kunsa, kuma wanda dukkan wanda yake sauraron karatu na malaman sunna ko yake karanta rubuce-rubuce na malaman sunna zai tarar da ƙarin bayani ninkin ba ninkin abin da na faɗa. To amma tare da haka kullum da'awar sunna ana tuhumar ta da cewa raba kan mutane. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Da'awar sunna ba ta raba kan mutane. Ana tuhumar Ahlus sunna da rashin girmama iyaye. Wannan ma ba gaskiya ba ne ba, cewa Ahlus sunna ba sa girmama iyayensu. Sannan ana tuhumar Ahlus sunna a wani lokaci cewa ba sa son waliyan Allah. Wannan ma ba gaskiya ba ne ba. Ahlus sunna suna ƙaunar waliyan Allah. Inda duk rigimar take shine su wane ne waliyai. Wannan kenan. Sannan wata rigimar ta biyu, yaya ake girmama iyaye? Ya ake girmama iyaye? Wannan duk a nan rigimar take. Iyaye, duk inda Allah ya yi maganan bauta a wurare da dama ya haɗa da cewa kuma a kyautata ma iyaye. Kaga iyaye ihsani ake musu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsanan.
Al-ibadatu lillah wal ihsanu lil walidain. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan. Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan. To wanda ba su fahimta ba, lokacin da aka ce nau'i na bauta haƙƙi ne na Allah ce kaɗai, ba a yi wa ko iyaye ne, sai ce da kai ka ce kar a girmama iyaye, ka ce kar a mutunta iyaye. Ko ko abin da ka ce kar a yi musu shine bauta, amma ihsani haƙƙin su ne, dole a yi musu ihsani. Abincin su, suturar su, maganin su, ɗakin kwanan su, tufafinsu da duk abin da suke buƙata kana da halin ya zama wajibi kai musu. Mutuntawa lokacin da kake tafiya tsakaninka da mahaifinka, yana gaba kana baya, ba kana gaba yana baya ba. Sai ya fara magana ka yi, ba kai ne za ka yi magana kafin shi ba. Sai ya zauna ka zauna, ba kai ne za ka fara zama ba, shi yana tsaye lokacin bai riga ya zauna ba. In yana magana ba ka yanke shi sai ya kare, ba yana yi kana yi ba. In yayi magana da sauti sai ka zaɓi muryar da take ƙasar tashi kamar yadda martani da ita, ba daidai da tashi ba. Duk wannan su ne hanyoyi na girmamawa, na mutuntawa, gabatar da bukatarsa akan bukatarka, gabatar da abin da mahaifiyarka take buƙata akan kai bukatarka taka ta karan kanka. Wannan wajibi ne kowane ɗayewa mahaifinsa wannan. To amma idan muka ɗauki wani abu na al'ada guda ɗaya, idan aka ce a to me yasa ba sa faɗuwa ƙasa su girma iyaye ko su cire takalmi daga nesa, sai mu ce to kun ga wannan al'ada ce ta garinmu. Mu gane bambanci tsakanin al'adar garinmu da koyarwar annabinmu. Anas dan Malik yake cewa babu wani mutum da jama'arsa suke girmama shi irin yadda sahabbai suke girmama annabi. Babu wani mutum da jama'arsa suke son shi irin son da sahabbai suke wa annabi. Yace amma tare da haka idan ya taho wuri ba sa tashi dan sun san baya son haka. Amma ko mu yau ko malami ya shiga a cikin makaranta mai ake yi? Tashi ake. Amma annabi ko baya son haka. Kaga lokacin da ka faɗa haka ga wani, shi kuma sai tuna tun da ya tashi yana yaro ya ga in manya sun zo tashi ake, sai ce to kai ɗin nan kai ka kawo sabon abu cikin addini. Saboda shi gani yake abun nan da ya samu iyaye da kakanni shine tsohon abu. To kai kuwa nakan da annabi koyar shine tsohon abun, shi ya kawo sabon abu cikin addini. Idan ka ce meye kake nufi da sabo, kasancewar yau ka taba ji ko kana nufin tabbatuwarsa yau ka taba ji baya mai yadda abu sabo. Wallahi ban taba ji ba sai yau, shikenan baya nuna sabo ne, ni ne ban taba ji ba sai yau. Amma abin igiyar tarihi a gani yaushe ya fara tsakanin nakan da nawa, kaga wannan daban. Mu'az bin Jabal ya je ƙasar Sham, yadda mutane suna girmama manya ta hanyar su faɗi su gaishe su, sai ya zo yana ƙoƙarin ya tattare tufafin sai ya faɗi ga yadda annabi. Annabi ce me wannan? Yace gani ne ana yi wa mutane a ƙasar Sham, sai daga kai ka fi cancanta in yi maka. Sai manzo Allah ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha min idami haqqihi alaiha. Kaga sai annabi ya hana shi. Babu ko wanda mutumin da sahabbai suke girmama shi irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yana magana ba ta magana shiru suke yi. Lokacin da yake magana dan saurare ka annama ala ru'usihim at-tayr, kai ka ce tsuntsaye ne akan kawunan su. Ka kaddara irin natsuwar da zaka yi lokacin da tsuntsu ya dira akan ka baka son ya tashi. Irin wannan natsuwar ce sahabbai suke lokacin da annabi ke magana. Kaga mutukar girmamawa kenan. Lokacin da yake magana ba sa yanke shi sai in ya kare sannan sai su yi magana. To kaga kenan hanyoyin girmamawa da mutuntawa na al'ada daban, na shari'a kuma daban. To sai mu gane menene abin da yake na shari'a ne, shari'a ta ce meye me kuma abin da yake na al'ada ne. Akwai lokacin da shari'a da al'ada ba sa cin karo da juna, sun dace, shikenan. Akwai lokacin da za a samu saɓani, al'ada ta nuna ayi kaza kuma shari'a ta ce ayi kaza. To kaga nan Allah bai halicce mu ba dan mu yi al'ada, ya halicce mu dan mu yi dan mu bi shari'a. A lokacin nan sai mu yi bayani ta hanyar da za a gane, su ma kuma iyayen su yi hakurin saurare, shikenan sai mu su fahimta mu fahimta, mu gudu tare mu tsira tare. Amma yaso da dama za a gani yaso nawa ne ɗa zai je da safe ya yi durƙuso na munafunci ga yadda mahaifinsa, amma babu ruwan shi da mahaifin, ko cinsa ko shansa ko suturarsa. Baya tausayawa mahaifin, baya jin kan mahaifin ko mahaifiyar. Mahaifin ke hana idonsa barci kan ɗan, amma ɗan babu ruwan shi da shi. Amma mun ɗauka wannan cire takalmi daga nesa wajen rabin kilomita da abin nan, wannan shine muka ɗauka. Kaga wannan kuma al'ada ce. Amma ya za mu mu tarere mahaifan namu su ji daɗin rayuwa da mu, su ji cewa eh lalle duk wanda ya haifi ɗa biyu uku huɗu biyar maza rigis ga su suna nan lalle ya huta a rayuwa.
Ya kai lokacin da ɗan shekara 60 70 yana ya huta, baya buƙatar sai ya je kasuwa da kansa. Duk abin da ya kamata su yi masa za su iya masa, ba za su zalunce shi ba. Ya gani a tattare da su cikin mu'amalar su, ko yau ya rasu za su iya riƙe kannan su ƙanana ɗan shekara 5 6, su ɗan shekara 20 da 30 ɗin cikin su. Ya ga haka cikin mu'amalar su. Ya ga ba sa bambancewa tsakanin ƴaƴan wannan ɗaki da wannan ƴaƴan wannan ɗaki, duk suna ganin uba ɗaya suke. Sun san cewa yadda uban su ke son su haka yake son wancan, dan haka sai suke son wancan dan su daɗaɗawa mahaifin su su samu lada su shiga aljanna. Nawa ne suke yin haka a cikin rayuwar mu? Wanda wannan shine haƙiƙanin da'a ga mahaifa, shine haƙiƙanin biyayya ga mahaifa, shine haƙiƙanin ihsani ga mahaifa. Sannan su kuma waliyai da ake cewa ba a son su, kaga su inda suke rigimar tantance waye wali. Yanzu duk Kano gaba ɗaya an tantance waliyai cikin waɗansu mutane da ba su wuce cikin yatsun hannu ba na dama. To ka ce Allah baya da waliyai sai guda biyar, to ai kai ma ka san cewa lissafin naka baka yi daidai ba. Lissafin yayi kaɗan a ce guda biyar kaɗai, guda biyar. Sannan kai da aka tambaye ka tsaka kai ɗin kai waliyin Allah ne ko aduwin Allah ne, me za ka ce? Domin walitakar fa ita ce ƙauna. Idan aka ce waliyin Allah, ana nufin mai ƙaunar Allah, ana nufin mai taimakon addinin Allah, ko da iliminsa ko da dukiyarsa ko da mukaminsa. Ana nufin mai kusantar Allah ta hanyar ayyukan farilla da nafila. To wannan manonin guda uku shine waliyi. Wanda ya fi wani wannan wali ta kasa tafi bunƙasa sama da ɗayan. Za ka gane wannan cikin hadisin man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Allah ce duk wanda ya gaba da waliyi na, to na shelanta masa yaƙi, shirya za mu yaƙi ni da shi. To dan girman Allah mutum yana da hankali, dan wace riba za ka samu kai yaƙi da Allah? Duk mai kiyon waliyin Allah ba, Allah ce zai gaba da shi, Allah ce kai shirya za su yi faɗa da shi. Dan ya bayyana waye waliyin sai ya kawo ababe guda biyu, farillai da nafila. Yace wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi. Bawana bai taba kusanta ta ba da wani abu mafi kaunatuwa a wurina sama da abin da na farlanta masa. Salloli guda biyar na yi ne, azumi, zakka, aikin hajji da sauran farillai. Ba abin da za ka yi mafi kaunatuwa a wurin Allah sama da abin da ya farlanta maka. Ka gama da farilla sai nafila ta zo. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfili, nafilfilin sallah, nafilfilin azumi, nafilfilin sadaka, hatta uhibbahu, har sai na kaunace shi. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi alaiha.
Allahu akbar.
Wa la in sa'alani la utiyanna, wa la in ista'azani la u'izanna. Ubangiji ce bawa ba zai kusance ba zai gushe ba yana kusanta ta na fulfuli har sai na kaunace shi. In ko na so shi, zan kasance masa jinsa da yake gani da shi, jinsa da yake ji da shi, gani da yake gani da shi, hannunsa da yake bayarwa ko karɓa da shi, kafa da yake tafiya da ita. Malamai suka ce Allah zai wa bawa gamdakatar, ba zai sarrafa wannan gaban ba sai cikin abin da yake yarda Allah ne. To kaga wannan shine zai mayar da kai wali, ayyukan farilla da ayyukan me nafila. Wato kenan inda ake ja in ja da mu ba wajen akwai waliyai ko babu ba ne ba, wallahi tallahi mun yadda akwai waliyai. Ba wajen suna da kima ko ba su da kima ba ne ba, wallahi tallahi mun yadda suna da kima. Inda ake rikici ko dai a taƙaice a ce huɗu ne kadai, ko biyu ne kadai, ko uku ne kadai, to kaga na ake rikici. Ko a ce da wane da wane banda su babu kowa, to kaga wannan inda annan ne rikici yake. Mu idan muka duba suratu Yunus sai muga Allah ya ce ala, malaman nahu suka ce istiftahiyya, istiftahiyya buɗe zance, ku saurara, ku kawo hankulanku da tunaninku. Inna awliya Allah, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su jin tsoro, ba za su yi bakin ciki ba. Kaga nan sai aka faɗi sakamakon kafin a bayyana su waye. Malamai suka ce hikimar faɗin sakamakon kafin bayanin su, dai idan ka ji sakamakon ka ji kai ma ka kwaɗaitu ka zama su. Kuma amfanin faɗin sakamakon dan ya ziga ka ka ji kishin ka zama su.
Ashe akwai yiwuwar zama su din. Sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne wanda suka yi imani kuma suka yi takawa. Duk mai imani da takawa a da, a yanzu, a nan gaba, waliyin Allah ne. Duk mai imani da takawa a Makka, a Madina, a Qudus, a Bagadada, a Maroko, a Kano, a Abuja, waliyin Allah. Wallahi duk mai imani da takawa wallahi waliyin Allah ne a ko ina yake. Allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah zalika huwa al-fawz al-azim. Allah ce su waliyan suna da bushara, suna da bushara a rayuwar duniya, suna da bushara a lahira. La tabdila li kalimatillah, kar ku musanya kalmomin Allah. Ba wanda ya isa ya canza kalmomin Allah. Hukunci ne Allah ya dora shi yadda yake, wani ba zai canza shi ba, wani ba zai zakuɗa shi ba daga nan zuwa can. Zalika huwa al-fawz al-azim, wannan shine rabo wanda yake babban rabo. To da haka kaga ƴan uwa, in ma muna da laifi to kila wannan shine laifin, amma a hakikanin gaskiya mu ɗin nan da kuke ji da gani mun fi kowa son waliyan Allah, mun fi kowa girmama waliyan Allah. Wannan haka aqidar mu take, kuma haka Qur'ani ya nuna mana, haka hadisi ya nuna mana. Sannan kuma wani abu na ƙarshe wanda kansa zan tsaya shine su abokanan ce in ce ɗinmu sukan ɗauka cewa sharaɗin wali ne ya zama yana da karama. Saboda haka ku Ahlus Sunna kuna inkarin karama. Muka ce a'a, ka duba littafin al-aqidatu tahawiyya, ɗaya daga cikin littafi da ke bayyana aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Yace yana daga cikin aqidar mu al-imanu bi karamatil awliya'i. Dole sai mutum ya yi imani da cewa waliyai suna da karama. To amma inda rigima take, ɗaukan cewa lalle kowane wali sai ya samu karama, ɗaukan cewa yawan karama na nuna fifikon walitaka, to nan ne kuskure yake. Ba sharadi ba ne wali ya samu karama, zai iya samu, zai iya rasa. Wato kenan ta iya yiwa wali ya samu karama, ta iya yiwa ya zanto baya da karama. Rashin karama baya rushe wali takarsa. Ta iya yiwa ga wani wali na kololuwa yana da karama biyu ko uku, ga wani wali na ƙasa da shi yana da karama 10 ko 15. Yawan karama ba shi ke nuna yawan fifikon darajar ba, rashin ta kuma ba shi ke nuna ƙarancin darajar ba. Wannan aqidar Ahlus sunna wal jama'a haka abin yake. Da haka suka ce wanda ya fi kowa falala cikin sahabbai sai na Abubakar, amma kuma baya da karamomi irin yadda aka samu cikin waɗansu sahabbai waɗansu suna da karamomi. Abubakar ya karanta Qur'ani cikin kiyamul layli da dan kiyamul layli, mala'iku ba su sauka ba sai lokacin da Usaid bin Hudayr yake karantawa. Yana cikin karatu mala'iku suka riƙa wa kasa kasa waɗansu irin fitulu, dokinsa yana zabura kamar zai tsinke, in yayi shiru sai ya ga dokin ya tsaya, in ya ci gaba da karatu sai ya ga dokin yana zallo, sai yanke karatun sai ya zo daidai inda dokin yake, yana duba sama sai ga waɗansu fitilu sun yi sama, tun yana ganin su har suka ɓace, bai san ko menene ba. Da safe sai faɗa manzon Allah sai ce tilka mala'ikatun danat li sautika ya Usayd, mala'iku ne suka sassauko ƙasa dan su ji muryarka, da ka ci gaba da karatu baka tsaya ba da sai sun sauko ƙasa sararin duniya kowa ya gansu. Hadisin da na cikin Sahih Bukhari. Kaga wannan karama ce. Sannan ita karama yadda take, mai ita wani lokacin ma baya sanin ta faru sai bayan ta faru ya gani, ba a takara da ita. Kar wani ce yana daga cikin karama ta yanzu zan miƙa hannu in kawo maka ruwan Zamzam, billahi allazi la ilaha illa huwa ba karama bace, dabo ne, rufa ida ne, ba karama bace, ba a takara da karama. Shi yasa wani mai hikima ce idza ra'aita rajulan yasiru wa fawqa ma'il bahri qad yasiru wa lam yakun inda hudud ash-shar'i fa innahu idza ra'aita rajulan yasiru, ya ce in kaga mutum fur ya tashi sama, wa fawqa ma'il bahri qad yasiru, ko yana tafiya akan ruwa da kafafunsa bai nutse ba, wa lam yakib inda hudud shar'i, Amma bai tsaya ba kan dokokin shari'a, wata rana ai sallah da shi, wata rana ba ai, wata rana ma baya yi ko shi kadai. Fa innahu mustadrajun aw bid'i. To wannan mutumin kawai Allah ne masa tayin lala mai kamata ke ko kuma ƙasar gumin dan bid'a. Dan haka ma'aunin wali abu guda uku. Abu na farko, ƙaunar Allah sama da ƙaunar kowa, ƙaunar manzon Allah sama da ƙaunar kowa, ƙaunar da za ta bayyana a fili cikin ayyuka a gani. Abu na biyu, neman kusancin Allah ta hanyar ayyukan nafila da kuma ta hanyar mai farilla, nafila da farilla. Abu na uku, taimakon addinin Allah ta hanyar alƙalami, ta hanyar rubutu, ta hanyar magana, ta hanyar kansakali. Wannan ita ce walitaka. Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha, ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Kaga an nusra walitaka kenan. Abu na biyu, wato kusancin Allah, kusancin Allah. Abu na uku, ƙaunar Allah. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Kaga yuhibbuhum wa yuhibbunahu, azillatin alal mu'minin, a'izzatin alal kafirin, yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im, dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. To da haka wannan dai ita ce matsayar mu, kuma ita ce matsayar da duk in muka samu dama muke yin sharhinta dan mu ture tuhumar da ƴan uba suke mana. Dan mu ture tuhumar da ƴan uba suke mana. Kaga tunda muka ce ƴan uba, mun yi da ƴan uwanmu ne. Uba ɗaya uwa kowa da tashi. Ma'ana ba mu kore su ba daga musulunci, musulmai ne ƴan uwanmu, amma suke mai waɗansu kurakurai da ni musu nasiha, su ma in sun ga muna yi su yi mana nasiha. A nan ya kamata in dakata dan kar in mamaye filin gaba ɗaya. Wallahi ganin ku ku matasa sai kuka yi mun wata allura, amma Allah da a gajiye nake. Lokacin da na shigo ina jan kafa, amma yanzu kam alhamdulillah. Zan dakata a nan, abin da na faɗa zama daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada, wanda muke kuskure Allah ya shafe mana.
Yayan uwa, akwai ragowar fasako, kar ku manta Imamu Ahli Sunna wal Jama'a yana nan a zaune tare da malam. Duk wanda ya tafi to za a bashi labarin. Dama taken lantar kada ka sake a baka labari, kuma ba a sallami kowa ba. Akwai Abdul Wahab ibn Abdullahi, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka malam ya share gonansa, ya yi shukansa, har ya girbe kayansa, ya sa a cikin rumbu kawai. Amma na sai taliki abin da muke bukatansa yanzu, da Allah mana shuka. A taron mu nan, ina so ne matasa su san cewa yayin da ake nuna maku yadda za su kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaulan, muna so mu gan kuma aikace, muna gan kuna aikata shi a zahiri. Shi shani manzon Allah da sunnan da muke bi shi zai kece mu ranar tashin kiyama. Yayin da muka ga matasa sun hadu, so muke so in an kira suna manzala jikinsu yana rawa, kuma aka ce manzala ya kaza, su riƙe shi annu biyu. Yadda malam ya yi bayana kai karama, wallahi mun yarda da karama, kuma shi karaman da manzo Allah ya yi stamfi a kai, ya yarda da shi. Mai yabo yana ce da manzo Allah, fa kulli diya'i dunahu fa huwa duhumati. Duk aske In ba na cikin manzan Allah ba duhu ne. Zancen banza ne. Yayin da zaka ɗauko wani asken banza ka kwatanta shi da na manzon Allah, kaya asara duniya da lahira. Na fatan gane. Ya ce Muhammad ahada bil hujjati, Muhammad ahada da me yake cewa Muhammad ahada wa hujjatan, na manta babu yanzu. Muhammad ahada makalan wa hujjatan, Muhammad ahada makalan wa hujjatan. Yace manzo Allah shi ke da tsarin magana da dalilan da yake kafawa. Yin cewa akwai karama, ba kowane mutum ya san cewa Allah ya bashi girman zai gan karaman ba. Wata na manzala sallallahu alaihi wasallam, saboda irin rayuwar da Allah ya takura lokacin manzala sallallahu alaihi wasallam, akwai ahli sufa suna zaune, abin da za su ci ya gagara. Shi manzon Allah ya raba, ya raba, ya riƙe 10, ya ce shi na baka ya tafi da uku. Da aka tafi da Abubakar ya tafi da uku, saboda ba abinci a gidansa, shi ya tsaya ya ci abinci tare da manzon Allah. Da aka je can, ashe Abdurrahman dan Abubakar bai ɗauko abinci ya ba waɗannan bakin guda uku ba, ashe ba su ne suka kici. Shi na Bakar kuma ya gan cewa na abinci kaɗan ne, bai zo ba. Yayin da ya zo bakin su fara bacci. She ce me yasa ba bakin abinci ba? Sun ce wallahi mun ba su, su suka kici. Ke ce wallahi ba zan ci abincin ba. Shi aka ɗauko tuwon aka kawo. Shi na Bakar ya ce ai na ci tare da manzala, bakin sun ce ba za su ci ba, shi ya ci tare da su. Ya ce kuma wallahi ba zan ci ba. Shi aka ɗauko abinci aka ba su. Abincin mutum da ya ba, insha Allahu bakin suka ci, shi abincin ya karu fiye da da. Aka ɗauki aka ba sauran gidan Sayyidina Bakar suka ci, ya saura. Aka kai ma Sayyidina Bakar ya ce insha Allah na fasa risuwan, ni ma na ci. Sheci daren na aka mai da abincin gidan manzo Allah, baki suka ci, aka waye gari mutane suka ci, abincin bai kare ba. Kaga nan wurin Sayyidina Bakar bai sani ba, shi daga baya manzo Allah yana nuna masa cewa na abincin Allah ne kara masa albarkaci daga Allah. Wannan shine sunan manzo Allah. Wannan ba ma inkarin sa. Saboda haka ƴan wa ana tuhumar mu cewa ba ma son yawan ta ibada. Za ku ji radio yanzu musamman akan wannan wata ake cewa akwai azumin da ake kira azumin tsofaffi. Yanda daga yanzu tsohuwa ta fara kenan, za azumin a yi watan Shaban, a yi Rajab, a yi Shaban, a yi Ramadana. Kuma malamai suna nan sun fita da kansakalinsu, suna nan suna yaki. In ka yi bayani sun ce wai yin azumi shine haram, wai yin ibada shine haram. Ka ga ƴan makiya manzo Allah, wai azumi shine ake gan laifi ne. To ba azumi shine laifin ba, saba ma manzo Allah shine laifin. Imamul huda, imamul huda, laulahu ma urifal huda. Shirya da shugabanci da bana manzo Allah ba ba ka sani ba. Mai ala ya ce wa yakifu inda amrihi wa nahyi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Magana ta kara nan wurin. In kana so nan wurin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma'azimi, ya nuna yadda za a yi. Akwai matashi mai ƙaunar manzo Allah yadda kuke son manzo Allah, sai naku bai kai nasa ba. Amr ibn As, Abdullah ibn Amr ibn As ya ce kullum azumi ke. Shege manzo Allah ya kira shi, ya ce na ji dare sai kake kai kiyam layl a waye girka azumi, amma abin da nake so ka ringa azumi kwana uku kowane wata. Ya ce manzo Allah ina da ƙarfi fiye da wannan. Ya ce a to ka ringa yi yau gobe ka sha, ma'ana azumi dawo. Ya ce na fi ƙarfi wannan. Ya ce wallahi ba wani azumi da fi wannan. Kage ka yi yau gobe ka sha. Kuma tabbas wannan watannin da muke ciki manzala bai azumi ko biyar a ciki ba. Sai ka zo ka kallafa mutane ka ce sai azumi, wai ibada shine haram? Ba haram ba ne. To ka koma Imam Maliku radiyallahu anhu, yadda yake fito mana ilimi da madaransa, Imam Dar Hijra, wanda mafi yawa muna kawar fikinsa ne, Ba ma kwaikwayo da tabi'ansa. Wani mutum ne zai zo yi umra. Duk wanda ya tafi haji ya san mikati ne manzo Allah ya haddada shi ina Zulhulaifa. Kamar nan ne sabon biyu ke. She wani mutum ya tashi daga wajen da manzo Allah ya ɗauka, she ki ɗauka, she zo daidai da kabarin manzo Allah. She doki harami. She ti labbaika Allahumma labbaika umra. She Imam Malik ya tambaye shi, me yasa baka je can ba? Ya ce don wannan karin da na kara ibada zan yi daga nan zuwa wannan wuri ibada na kara. Ya ce bai ibada nake ki ba, saba manzon Allah da kayi. Wannan shi zai sa mutum wuta. Saboda ƴan wa, ina gaya ƴan wa wanda suke fada rajo abin da yake da alaka da azumin tsofaffi babu shi a cikin shari'a musulunci. Abin da ake so ka yi wannan watan, ka yi azumi uku, in ma Litinin Litinin ko Alhamis Alhamis, ko ka yi 13, 14, 15. Wannan shine manzo Allah yi. Amma ka kikiro wani ibada, ka ce wannan ibada wai an hana yi sha. A'a, ba mu hana ba, amma ka yi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wannan shine abin da ake buƙata. Yawa ana tuhuma mu da rashin zikiri, cewa ba ma zikiri, ana tuhuma mu da rashin salati. Amma wata na akwai kanshin gaskiya, domin matasan da suke cewa suna sunna mafi yawa, shi ka gan an gama sallah, shi dan bid'an da kuke cewa dan bid'a ne, zai zo a cikin risala na Zaid, Abu Zaid Kirawa ne, ya faɗa mana in ka gama tashahudi ga irin addu'o'in da zaka yi. Ya faɗa bayan in ka gama tashahudi kama manzo Allah salati, ka yi addu'o'i, ya ce in ka so ka yi salama har zuwa ƙarshe. To mutane mu sun karanta, amma sun ce wala ibadillah salihin shati salamu alaikum, ba karanta salatu annabi ba a cikin sallah, ba yi salatin ba. Sun saba ma manzon Allah nan wurin, sun saba ma Imam Maliku, sun saba ma Abu Zaidi Kirawa ne, sun saba mazhaban Malikiya, sun saba ruwaya dan Kasimi, ba su kara salati ba. Salamu alaikum sha yi shiru. Daga baya kuma sha ce salatu 10 da annabi, kafin ka yi ɗaya an gama 12. A ce na sai na manzala bai yi ba, ina sai na yi, ina sai na guda uku, kafin ka karanta ina a sai na an gama uku. A ce ya latifu 120, kafin ka ce ya latifu an gama. Kaga a nan wurin ba ƙyale ka kai na manzalan ba, ba ƙyale ka kai na bida mu ba, an ƙyale ka je mage. Kaga a nan shi na asara, je mage aka ƙyale ka, da ƙyale ka yi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gama tashahudin. To mu kuma yayin da mun zama mun gama tashahudin, mun ma manzo Allah salati, mun nema isti'aza azaba kaburi, mu roki Allah don manzo Allah fariyat taharra ma yu'jibuhu min addu'a. Yace wuri ne wanda zaka yi taharri ka kidda duk addu'an da kake so kai. In ka gama tashahudin, ka gama salati, ka ce ya Allah mahaifiyata ka rahamce ta, ya Allah babana ka rahamce ta, Allah Ubangiji ka rahamce zuriyar manzon Allah, kama manzon Allah salati, kama sahabai kaza, kama al'umma kaza, kai kirka kai addu'o'i baki ɗaya da al'umma musulmi. To amma kana cewa la ibadillah salih salamu alaikum, ka ce fara kuke yi. Ka gama duk addu'o'in da za a yi, sai ga mutum ya riƙe tarbi mai tutoci 30 da wani abu, sai ce asa ala a a a a bai gama ba, ko subhanallah na wali bai yi shi ba. Wai kuma za a yi manga ce wai zikiri ke yi. To duk kaga gyaran da muke gyara kice ba gyaran ba, kai na manzo Allah kuma daga baya wai hana ka ana zikiri kar ka yi bayani, ba wani hana ka. To a nan wurin ne muke gan cewa yayin da kuma kai da kake cewa kana sunna, ka je masallaci an gama wannan abin nan, kai kuma na salamu alaikum, shi ka tashi a tsaye. Wai shi ahlu sunna ne ba dama, ba zai bida ba, amma yaki na manzo Allah. To annan ne zaka yi asara duniya da lahira. Nana Aisha ji ya tabbata a cikin Muslim ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazkurullah ala kulli ahyani. Yayin da kai assalamu alaikum, abin da ake so kai astaghfirullah azim, astaghfirullah azim, allahumma anta salam wa minka salam.
Wa minka salam, tabaraka ya zal jalal wal ikram, Allahumma la mani lima ataita. Ka karanta waɗannan hadisi, ka tafi da su ba wannan, kai salatu annabi, kai addu'o'inka. Wannan aka fi so. Shi kai subhanallah guda 33, walhamdulillah. Amma mu yanzu mutum na salamu alaikum, shi ka ci allura yake masa, subhanallah, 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 bai ma san kirgan bai tashi ya bari. Kai ga ka da talaucin bala'i talauci. Kuma waɗannan zikirin an ba masu fakire ne wanda ba su ko sisi, an ce su yi don su samu matsayin irin masu kuɗin. Kai abin da zaka sha da safe ma babu, kai zage-zage ba wanda ya kawo ma, kai la'anan ba wanda ya kawo ma, ka ki bin Allah kuma. Kaga ba kai daidai ba. Abin da ake buƙata shine kai ƙoƙari, kai ma tun da ka ce wancan yi bid'a, to kawo santsa na manzon Allah. Sa'adatuna mashrutatun bi ittiba'ihi. Wannan shine rabon mu. Yan washe azumi kuma mun ce azumi tsofaffi haram ne. Kai ƙoƙari ka ringa azumi Alhamis da Litinin. Don a ba kasu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina lazimta azumi Litinin da Alhamis. A gan talibi mai imani, mai karatun Qur'ani, in bai yana da wani fansa mai bala'i ba, sai a gan shi ya azumi Litinin, ya azumi Alhamis. In zai buɗe baki sai daga hannu ya ce Allah ka taimaka mujahidin Afghanistan, Allah ka taimaka bayi Allah Kano, Allah ka zabu ma bayi Allah nagari, Allah ka yi kaza. Ina zuwa yana kuka. Amma mutum ya tashi ba Ramadan shi Ramadan baya azumi. To yau she za a yarda shi kuma wanda kake suka hana shi na bid'an again ka fi su yin salati. Shi na salatin nasa wanda lana cikin mafarki ne, kai kuma naka shi da aka buɗe sama bakwai shi na bire kawo aka za ka mika ma manzo Allah. Kuma wallahi duk abin da manzo Allah ya ko tofi ne ya ce fa billahi lazim nasa yafi namu baki ɗaya. To kai ƙoƙari kai maka yi yanda manzo Allah yi, sayawa za ka yi duk abin da aka ce yi na ibada, ka tsaya kai ma ka yi, ka yawan yin salatin mai kyau. Shi na san da yake yi, kai kar ka kirma ma Allah. Sahabai suna tare da manzo Allah, zaman da suke yi ba su gan tarbiyya annabi manzo Allah ba. Shi ana jin bakinsa ina yin ibada. Saboda kan ku zama wajen da za ku zauna a ganka matashi ba tare da riya ba, an gama irin zance ka shi astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kai salatu annabi, a ganka ga bakinka da aswaki, ga karatun Qur'ani, ga azumi, ga hailala, ga ibada ba tare da riya ba. Amma yayin da kake cewa mutane sun yi bid'a, to kai mai kyau baka kawo ba, kai kuma ka zama gemage yanda waɗancan sun zama gemage. Matasa, a faɗa gaskiya, lokaci yayi a riƙe ibada. Mala ya gaya maku, wallahi in Allah ya ba mutum ilimi ba na nuna cewa an ba shi makulli a janna ba ne. Zai yiwu Allah zai iya sa shi wuta. Allah ya ba mutum sarauta bai nuna cewa ya ba shi aljanna ba ne. Allah ya ba mutum dukiya yana ba da zakka bai nuna cewa zama dan aljanna ba ne. Allah fa Allah ne, ina so wanda ibota masa da ikhlas shi zai sa shi a cikin aljanna. Saura kasance mun fahimci sunna, akwai saura aiki da abin da manzo Allah ya yi shi. Mu saya mu ga matasa, kun ga kwanan nan kuna ganin gwagwarmayan da aka yi a Lebanon. Matasa ne, ƴan ƙungiya ne, ƙungiya mana ƴan shi'a, amma ce Ahlus sunna sun saya sa'in daka. Billahi lazim Ahlus sunna ƙwaya ɗaya daidai da mutane 20 suke. To amma ba zai yi ba, ban da abun yi. Shi ga matashi ya yi karatu sakandare bai ci ba, ya zo ya ajiye takardan, ya ki yin sana'a, ya ki ci gaba da karatu, amma kuma yana son ya aure. Kuma auren na ba yarinyar yar islamiyya ba ce, ba ƴan gwas na islamiyya ba ce, a'a yar biyu ke ce, fara dogo mai karhanci. Yake tsayawa. Shi kuma sakandaren ba abin da ya ci a ciki, kuma ya zana dokokinsa, zama ita mai asali ce, tana da dukiya, tana da ilimi, kuma tana da komai, amma shi ba shi da ko ɗaya wannan circin. To kai koki ka haddace Qur'ani mana, kai ƙoƙari ka ringa salatu annabi mana. Zaman banzan bashi wani amfani yan wa. Yanzu matasa nawa ne muka tashe kwanan a ce yau nan wani aiki kayi da ka taimaka iyayenka? Kun sai halin da muke ciki. Wallahi wani su iyaye abincin da suke ci she sun hada abincin rana da la'asar don ka samu na da dare a ci sau da wahala. Amma kai ga ka balaga, Kace kana ƙauna manzo Allah, kana kan annabi, me yasa ba za ka taimaka iyayenka ba? Me yasa ba za ka taimaka ka kyautata ma iyayenka ba yanda nassin Qur'ani ya zo masa? Don haka in wani siyan da nake maku, irin abubuwan da mala ya koro maku, abin da ake buƙata, mun ji wazi da mun ji ƙauna annabi ga yanda yake. Daga yau mu faranta ma kanmu, in za mu yi bacci, ya manzala yake bacci, wace irin annu yake kwanta, wace irin zikiri ke yi, in ya farka daidai ya ike yi, in ya tashi ko shafi ide uturin gashi. A cikin kwakwa wanda ba sallah su ba baya samun jama'a. Ina mikewa shan waye gari masu talla burodi sun zo kofan gidansa, ga burodi, shi ka ce an waye gari ne. To wannan ba sunna kake ba, wasan yara kake yi. Ya kamata mutum ya tashi da asuba, kafin asuba ya tashi aswaki, ya yi kiyamun laili, ya ɗauko Qur'ani, in ba zai iya ba ya ɗauki mushafi ringa karantawa, ina kuka wurin Allah. Haka aka ce su ahlu suna yi. Bayan wannan ma addu'an kasan, addu'an halin da muke ciki da bala'in talauci da munafinci da abubuwan da ake karoki Allah, la Allah addu'an ka Allah zai shiga kasan mu. Irin ku ake buƙata. Matashi bai san ƙwaya ba, bai san zuwa marhaba ba, bai san saba ma iyaye ba, bai san zage-zage ba, ga Qur'ani, ga salatu annabi, ga hailala, ga bota ma Allah, ga ci da guminsa, ba mabaracin tsiya ba ne. Yanzu zaka tarde matasa wallahi waye gaba abin da yake she wanke kayan sai je wajen da office, wajen da abin da kansila yake ya tare sai samu naira da zai kashe. Wannan haram ne, bai kamata ba. Bai kamata mu zama mutuwan zuciya, mu kasance zuciyar mu a mace yake. Mu zama muna da cikakken zuciya kamar irin su Usama bin Zaid. Ina shekara 18 ya rundunar sojoji baki ɗaya ije a yake arna. Amma mu ga matasa nan, amma muna cikin fama da yunwa. Me yasa ba ma koyon sana'a wanda zan ce da iyayenmu? Me yasa ba ma koyon irin ibada yadda za mu yi mu samu yarda Allah? Me yasa ba ma neman ilimi mu samu ilimin zai mara albarka? Kullum mu zama muridai sha abin da aka wajaha mu. Yanwa lokaci yayi, musamman wannan watannin da suka fara, watannin albarka suka fara kenan. Mu tsaya mu gan cewa halayen da muke da su da ba ka san yadda zaka yi zikiri ba, yadda zaka yi bacci. Ka tambaya manzo Allah in zai kwanta ya yake yi, ka san wannan in ya tashi ya yake yi, in ya waye gari ya yake yi, in zai shiga gidansa ya yake yi, in zai fito gidansa ya yake yi, in zai ci abinci ya yake yi. To wannan shine abin da yake gaban mu ƴan wa, domin abokan zaman mu suna tuhuma mu ba mu ibada, wallahi mun fi su ibada. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ibada tun asuba, tun da Allah ya harce ka, ka ta sujada, baka tashi daga sujadan ba shekara 100 ka tashi, wallahi na manzo Allah sujada dan da ya koya maka yafi mai shi. Ina mamaki wani na kariya ya ce malamin sa yayi sujada tun da yayi sujada ko na bakwai kenan yana sujada, wai bai tashi ba. She mu ce wallahi malamin ka arne ne, kafiri ne, don bai yi sallah azhar ba, bai sallah lasar ba, bai sallah maghrib ba, bai sallah isha ba, bai sallah asuba ba, bai yi juma'a ba, bai yi juma'a ba, wallahi bai yi juma'a ba, bai yi juma'a ba. Ka gan cikakken arne ne raka ɗaya, to ka gan bai kyauta ba. Yanwa saboda haka abin da man Jafar ya gaya mana, rashin ilimin shi ke sa kuma har 'yan shiya sun samu dama yanzu. Man Jafar ya nuna matsayin sahabai, amma yanzu abin da yake tada hankali, kowane sako da loko ana samun 'yan shi'a. Wannan tashi hankali ne game da rayuwarmu. Wallahi duk mutum da ya taba manzo Allah ko sahabai manzo Allah ya asara duniya da lahira. Amma abin da yake faruwa yanzu, shi ka gan yaro, ma dama muna kasa ne ana bala'in talauci, mutum ya riga ya karanta jaridu biyu uku ya yi bayani, a me zan ce da su? Wazi dai kasan da alhamdulillah an ji wazi, amma abin da nake so in gaya ma yan wa matasa, tankakal matasa yanzu a Pakistan da Kuwait da Saudiya, sai ka gan yaro mai shekara 18 ya haddace kutub sita baki ɗaya, Buhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Ibn Majah. Yanzu na an ce yaro ya tashi kawo Bulugh Maram da kaf zai iya ba. To irin waɗannan muke so mu samu matasa, yadda man Jafar ke koro ayoyin, mu gan kuma wata na an koro ayoyin an kawo Buhari da ka. Wannan shi muke so.
Bai kamata mu yanzu mutum da ya fada kan sakandare ko bai yin karatu ya tsaya ce zama mabaraci, ya zama mutuwar zuciya, ya zama baya kyautata ma iyaye. Daga nan ne ake ƴan ƙwaya suke samun nasu, daga nan ne ƴan shiya suke samun nasu. Musamman wannan yaƙin da aka gama yanzu, ana burga mutane cewa an ci nasara ƴan shiya. Ba haka ba ne. Mu dai ba masu Isra'ila yake wannan kasan, muna tare da musulmi, amma wala muna tare da musulmi na gari. Allah ya dammara Isra'ila. Amma wannan yaƙin da aka yi, waɗannan da suka yi ƴan shi'a, muna ganin ahli sunna mu za su yi wannan abu. Saboda haka ƴan shi'a da suke zaki, billahi lazim, duk mutum da shi sa Imam Maliku, duk wanda ya taba sahabai manzo Allah a wajen Imam Maliki kafiri ne. Ma ja sai bayana kai dan shi'a yarda kar yarda, hadisin manzo Allah yana cikin Buhari. Manzo Allah ya ce lokaci zai zo za a je fage yaki, a gaza yaki da arna, in an tsaya ana hutawa, shi wani mai cewa ya ce a cikinsu akwai wanda ya gani manzo Allah? A ce eh akwai. An ce to ci gaba. An ji sha ci nasara, don wannan mutum idon sai hada da idon manzo Allah, sha ci nasara. Bayan wannan a je yaki a gamza a ce fama, shi daga baya a tsaya a ce akwai wanda ya gan wanda ya gan manzo Allah? A ce eh, a ce ci gaba, sha ci nasara, domin ya gan wanda ya gan manzon Allah. Daga wannan a sake gaza yaki nan gaba, a ce akwai wanda ya gan wanda ya gan manzon Allah. Tabi ai tabi tabi kenan, sha samu kuma zo a ci nasara. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da bishara kan waɗannan sahabbai. Kai ka zo daga yanzu shi ka la'anci waɗannan bayan Allah, da an ƙirga babanka da kakanka, la'alla mutum mai marhaba ne, la'alla dan ƙwaya ne babanka ko kakanka. Ka ki zagi ka, la'alla kakanka ba ma guje ne, la'alla kakanka gardi ne, bai san addini, katun marubutu yake yi da wasu abubuwa na maguzanci. Amma ka zo ka bari zagin kakanka da babanka, ka zo ka zagi shi na baka. Ka bincike danginka, ba irin sa ciki. Tuhuman da kake ma sahabai, bincike danginka babu. Yan wani lokaci yayi, kar ku bari a shiga da wani akida wanda zai tuba mutuncin sahabai. Kuma ku saya abin da muke cewa ana yi bid'a nan mu ƙauna manzon Allah. Ya Allah, muna roƙonka iyayen da suke cikin kabarin Allah ka rahance su. Ya Allah, mutanen da suke asibiti suna neman lafiya, Allah ka ba su. Ya Allah, iyayenmu da suke da rai, Allah ka kyautata masu ƙarshe su. Ya Allah, matasan mu, Allah ka kalle mu da kallon rahama, ka ba su matsayi na bota maka da ladabi da ibada da kiyam da ƙauna annabi. Allah ka zabo mana shugabanni na gari. Ƴan siyasa mu Allah ya gyara su. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Duk wanda baya son Allah, Allah mu gan ƙarshen sa. Duk wanda yake son Allah, Allah ka nuna mana mu girmama shi a tashin kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.